A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya Ubangiji Allah madaukakin sarki, ina roƙonka kariya daga tuntuɓen harshe. Masu sauraro ababen girmamawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka ta cikin shirin ku mai fa'ida, Kitabul Akhdari, darasi na 9. Har yanzu dai a jigon farko na wannan littafi daga cikin jigajigai uku wadda shi ya kawwana kashin farko muke. Muna ci gaba da karanto sifofi da ya kamata mukallafi ya siffantu da su ta hanyar waɗanda ya kamata ya yi da waɗanda ya kamata ya nisanta domin ya inganta imaninsa. Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumullahi fi wa yas'ala al-ulama'a wa yaqtadiya bil mutabbi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam allazina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan. Malam ya ce wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi, ay yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukumallahi fi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Wa yas'ala ulama'a, ya tambayi malamai, wa yaqtadiya, kuma yayi koyi, bil mutabbi'ina, ga masu bin li sunnati, sunnar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masu bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allazina yadulluna, su ne waɗannan da suke nuni ala ɗa'atillahi, zuwa bin Allah, wa yuhadhiruna, kuma suke gargaɗi, minattiba'i shaitani, daga bin shaiɗan. Wannan kenan. Mun gani a darasin da ya gabaci wannan hasarar bin shaiɗan. Kuma tun daga farkon darasin nan nake ta faɗa, shaiɗan fa malalaci ne, kasalalle ne, ba abin tsoro ba ne. Shi da kansa ya san waɗanda suka fi ƙarfinsa. Lokacin da ya roƙi a bashi a duniya, ya yi alkawari cewa zai ɓatar da ‘ya'yan Adama bayan Allah, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, ya ce sai dai bayinka masu tsarkake aiki waɗanda ba sa riya kenan. A cikin karatuttukan da muka yi akwai wanda muka kawo cewa riya ba ta halatta. To mukhlis, ikhlasi shine can mukhlisina lahuddin, waɗanda suke tsarkake aiki ga Allah zalla, sun fi ƙarfin shaiɗan. Sai Allah ya ce a'a, da kansa ma sai ce a wannan kam ai laysa laka alaihim sultanun, wannan baka da wani iko a kansu. Yace illa manittaba'aka minhum min al-ghawuna, kamar yadda muka faɗa a darasi na 8. Sai dai waɗanda suka bi ka daga cikinsu waɗanda suke wawaye, wawaye ne suke bin shaiɗan. Saboda ai a darasi na 8 mun gani shaiɗan inda kansa yake cewa shi fa kawai kira yake, bai da wata hujja. Kuma mun ɗan ba da misali. To a ƙoƙarin ɗora mukallafi tafarkin da zai aiki da ikhlasi, shine Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari yake ta karanto, ya rubuto waɗannan abubuwa waɗanda muke karantawa mu kuma muke faɗaɗawa. Saboda haka A nan ya ce baya halatta ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin aikin. Gaba ce mai faɗi. Za mu tafi neman ƙarin haske daga ayoyi da hadisai. Idan muka lura tun farkon littafin, Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari yana magana ne a dunkule, mu kuma sai mu bibiye ta. To ya ce kada a aikata wani aiki har sai an san hukuncin Allah a ciki. To bai halatta ga musulmi wanda yake neman saduwa da rahamar Ubangiji ya aikata koma wani irin aiki ba ne har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Kada a manta, a ɗaya daga cikin darussan da suka gabata na gaya mana cewa dukka rayuwar ɗan adam akwai yadda musulunci ya ce a yi ta, ko menene, kuma mun gani a gaɓoɓin da muka karanto. Idan za ka yi magana ga yadda za ka yi, idan za ka yi zato ga yadda za ka yi. To a nan yana magana misali abin da ya shafi cinikayya. Za ka saya, to kada ka saya har sai ka san sharaɗin kasuwanci, ƙulla ciniki a musulunci. Za ka sayar har sai ka san hukunce-hukuncen da suka ta'allaka da wannan abin da za ka sayar. Yau duk wani abu da za mu iya tunani, alal misali hatta hayar gida akwai yadda musulunci ya bayar a yi ta. Hatta ka ɗauko yaro ya yi maka aiki a kanti kamar da muka faɗa a baya, ladiran wala diraran, akwai yadda musulunci ya tsara a yi. Za ka aje mutum a shago ko za ku haɗa hannu ku yi kasuwanci, hannun jari, ba baƙon abu ba ne, akwai shi a musulunci. Musulunci ya faɗi yadda za a yi. Ko za ka karɓi rance, musulunci ya faɗa. Ko menene, to baya halatta ga mukallafi ya aikata ko ma wani irin aiki ne har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Idan muka duba, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a Alƙur'ani, ya ce wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lil muslimina. Wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lil muslimina. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin suratul Nahl aya ta 89 yake cewa ya saukar annabi sallallahu alaihi wasallama da mu kenan duka littafi, yana bayani. Me littafi? Alƙur'ani. Yana bayani akan komai da shiriya da jin kai da albishir ga musulmi. Ita ce gabar can da muka faɗa. Duk abin da Ubangiji ya ce ka yi ya faɗa maka sakamakon abin. Shaiɗan ya zo ya yi maka nasa alkawarin wanda shi bai da hujja ka bi. To ga karatun ya sake fitowa a nan. Tibyanan, bayani dalla-dalla, likulli shay'in. A can kuma sai Ubangiji yake cewa ma faratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Yace ba mu yi sakacin barin komai ba a cikin littafi, babu wani abu da Allah ya rage a cikin Alkur'ani sai da ya bayanin sa dalla dalla. Yace sa'an nan kuma zuwa ga ubangijinsu ake tara su, kowa sai ya koma ga Allah. Sai ce kuma wa ya diya, ka tambayi malami, amma fa idan za ka yi kwaikwayo sai ka yi koyi da me? Billi mutabbi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masu bi sai ka kwaikwayi, ka yi koyi in za ka yi aiki a aikace ba tare da ka tambaya ba, sai ka riƙa duba waɗanda suke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo sifofinsu, ya ce allazina yadulluna, su ne waɗanda suke shiryatarwa ala da'atillah, ga bin Allah, wa yuhadhiruna, kuma suke tsoratarwa min ittiba'i shaitan, daga bin shaitan. To waɗannan zaka iya koyi da su. Zaka riƙa la'akari ne tsakanin abin da mutum yake aikatawa da kuma abin da yake faɗa, saboda Ubangiji ne yake cewa ya ƙuluna ma la tafa'aluna, suna faɗin abin da ba sa aikatawa. To waɗannan, wannan malamin karkabe shi, ka saurari abin da ya faɗa. Shine Sai ka koma can, allazina yasma'una alqaula, waɗanda suke sauraron magana, wa yattabi'una ahsanahu, kuma suke bin mafi kyau. Ya faɗi gaskiya amma kuma baya aiki da ita, ba ruwanka. Sai ka ɗauki wannan gaskiyar da ya faɗa kai aiki da ita. Shi kuma wannan misalansu suna nan, su ne kamar salil himari hamilul asfar, kamar jaki da kayan littafi. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Saboda haka akwai buƙatar riƙe amana ta Allah ga wasu daga cikin malamai. Wasu daga cikin malamai, abin da nake faɗa kenan, suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Wannan kuma haƙƙi ne na waɗanda ba su yi karatu ba su karɓi shiriya daga hannun waɗanda suka yi karatu. Saboda ba kowa Allah ya ƙaddara zai zama malami ba, ita kanta malintar baiwa ce. To idan ko wannan kitabul akdarin nan aka ɗauka, wannan nukutsotsi gaɓoɓin nan da muka kawo daga farkon darasi zuwa yanzu, ka ɗauke shi a matsayin ma'auni, kawai ka riƙa kallon waɗannan maganganun da aka kawo, kana kallon wani malamin, ka san Allah da yawa zaka ce eh, akwai matsala. Abin da suke faɗa ba shi ya kamata, yadda suke ba haka ya kamata a ce malamai sun zama ba. So muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tallafa mana, ya agaza mana. Dukkan malami, ai an ce al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Su ne suka ɗora wajen isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gaɓoɓin da suka gabata mun yi magana akan amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Kowa akwai kiwon da Allah ya bashi kuma zai tambaye shi gobe kiyama. So malamai su ne masu isarwa da harshe. Saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce laqad kana lakum uswatun hasanatan liman kana yarju fi rasulillahi liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah ya ce tabbas akwai abun koyi a gare ku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wanda yake ƙaunar Allah da kuma ranar tashin alkiyama, wanda yake so ya samu rahamar Ubangiji gobe kiyama, to dole rayuwarsa ta ɗoru akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi wannan, duk waɗannan abubuwan da aka ambata ma basu mata so ba, ba maganarsa ake ba. Haka ake so rayuwar musulmi ta zama. Wani abu ba wannan ba, gaskiyar lamari akwai danja. To su waye za su gaya mana rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malamai. Su waye za su aikata a aikace rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malamai. To kaga idan aka samu akasi, shikenan sai ka yi tambaya. Ala gafarta malam, ina so na je kasuwa na siyo abu kaza na sayar da shi, ya kamata na yi? To idan Allah ya yarda, malam zai ɗauko littafi ya ce ga yadda ake, ga yadda ake. Ala gafarta malam, ina so na je na karɓi hayar gona na yi noma, ya abin yake? Zan karɓi hayar gida, ya abin yake? Ina so mu haɗa jari ni da wani mu yi kasuwanci, ya musulunci ya ce a yi? Zan yi aure, ya musulunci ya ce a yi? An haifa min ɗa ko ‘ya, ya kamata na yi? Bayan an haife su, ya kamata na kula da su? Duk musulunci ya kawo, ba abin da addini ya bari. Saboda haka a taƙaice, baya halasta ga musulmi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Dukkan abin da bawa zai yi kowane iri ne a rayuwarsa, Alƙur'ani ya zo da shi, ya yi bayani dalla-dalla a kan rayuwarmu baki ɗaya. Idan mutum bai sani ba, sai ya tambayi ma'abota sani. Amma wajen kwaikwayo, ya yi koyi da masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne waɗannan? Su ne waɗanda suke kira kan abu Allah, sannan kuma suke tsoratarwa akan bin shaiɗan. Idan mutum ya samu wannan, sai ya ta kwaikwayo ya bi. Ana samun sani ta hanyar tambaya, kuma ana samun sani ta Ta hanyar karatu. Kowanne yana ciki. Kwaɗayin yaɗa wannan ilimi shine dalilin da ya sa muka himmatu da wannan aiki. Yau shekara 10 kenan da fassara wannan littafi Kitabul Akhdari zuwa cikin waɗannan harsuna, Hausa, Turanci da kuma transliteration. Kuma yanzu zamani ya zo da ake amfani da wannan kafafen sada zumunta, sai muke ganin to bari mu sake amfani da wannan damar wajen ƙara isar da amfanin karatun nan zuwa ga jama'a. Don haka wanda yake kwaɗayin ya sauke littafin ya riƙa bibiyar karatun, to a ƙasa akwai majoni, za a ga a rubuta mo, sai a latsa, zai kai mutum shafin da zai juyi wannan littafi. Idan kuma asalin littafin da aka wallafa a takardu ake da buƙata, to shi ma yana nan. Wanda yake da buƙata, akwai lambobin waya a jikin wannan bidiyo, sai mutum ya kira ko ya yi WhatsApp, za a faɗa masa kuɗin littafi da kuma daga gurin da za a tura masa. Idan ya ga zai iya biyan kuɗin dako, sai a tura masa. Idan kuma ba dama, shikenan sai a bi wata hanyar. Kuma har kowane lokaci abin da nake cewa, tabbas wannan littafi littafi ne mai fa'ida wanda ya kamata duk gidan kowanne musulmi ya zama akwai littafin nan. Zai ba da gudunmuwa sosai, ko ba kai ba matarka, ko ba matarka ba 'ya'yanka, ko ba 'ya'yanka ba ƙannanka, ko ba ƙannanka ba 'yan uwanka, ko ba 'yan uwanka ba maƙwabtanka. Kuma ina kira ga waɗanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa dama su daure, ko kwafi ɗaya ne mutum ya saya ya kai masallacin unguwarsu. Kuma ni ina tabbatar maka da cewa idan ka sai littafin ba za ka iya karantawa ba, kafin ka kai shi masallacin ka je ka samu koma wani malami ne ka bashi ya duba maka. Idan aka gamsu sai a saka su a cikin littattafai. Akwai hukumomi da suke da alaƙa da tantance littattafai. Alal misali, hukumar ilimin bai ɗaya ta Najeriya, an kai mata wannan littafi kuma ta gamsu da ingancin abin da yake cikin littafin. Saboda haka shi ilimi amana ce ta Ubangiji, kuma mun kai shi jami'a, kuma yau shekararsa 11 yana circulating a cikin jama'a. So duk da haka, wanda yake ganin ya kamata ya sai kwafi ɗaya, biyu, uku ya kai guraren haɗuwar al'ummar musulmi domin mu taimaka wajen yaƙi da jahilci da shaiɗan, wajen yaɗa ilimi da isar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu samu lada na sadakatin jariya, sai mu yi wannan. Mutum ya ɗan a daure a saya a kai makarantu islamiyu, masallatai, mutane su riƙa ɗan samun lokaci suna ɗan dubawa. Ta wannan hanyar za mu rage wa kanmu jahilci kuma za mu taimaka wajen yaƙi da shaiɗan. Duk wannan hanya a buɗe take, wanda yake da buƙata za a iya yi. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙara tallafa mana. Sannan sama da wannan, idan mutum ya amfana da karatuttukan da ke cikin wannan bidiyo, to kar ya tsayar da amfanin iyashi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Idan kana son shirya, to ka taimaka ka tura wa masoyanka su ma su kalla don su amfana. Ƙari akan haka, idan ana jin daɗin kasancewa da waɗannan karatuttuka, to sai a yi subscribing na ita channel ɗin Rumbun Ilimi. Duk lokacin da muka yi sabon karatu za a ga saƙo. Ina roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki yafiya akan abin da na yi bisa kuskure, wanda kuma na yi shi daidai. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sami tarayya ni da ku a cikin ladan, ya kuma kai ladan hasken kabarin, ya haskaka kabarin wanda ya rubuta wannan littafi na asali. Yau sama da shekara 450 ana amfanuwa da wannan ilimi nasa. Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Naku Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka Rumbun Ilimi, ta cikin shirin Kitabul Akhdari, darasi na 9, nake cewa da ku Ubangiji Allah ya kaddara saduwarmu a darasi na gaba.